An cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan bindiga da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina. Za ku ji cewar matatar Dangote ta janye ƙudurin da take shirin yi na daina sayarwa da abokanan hulɗar ta mai akan naira. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar mahukunta a ƙasar Gini sun sanar da ranar zaɓen shugaban ƙasar. Har ila yau za ku ji cewar hukumomin ƙasar Ukraine sun bayyana harin da Rasha ta kai musu a matsayin hari mafi muni tun bayan fara yaƙin tsakanin ƙasashen guda biyu. Kanin labaran kenan, yanzu kuma bar mu je ga cikakkunsu tare da ni Ali Musa Aliyu. Ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya, PENGASSAN, ta mayar da martani mai zafi kan matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka da koran dukkanin ma'aikatanta 'yan Najeriya da ke aiki a matatar. PENGASSAN ta bayyana wa mambobinta wato umarnin katse baiwa matatar ta mai ta Dangote ɗanyen mai da iskar gas nan take, a wani mataki na nuna adawa da korar ɗaruruwan ma'aikatan da matatar ta yi a makon da ya gabata. Umarnin na kunshe ne dai a cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Comrade Lumumba wanda ya fitar, yana mai cewa dai matakin ya zama wajibi domin kare haƙƙin ma'aikata da tsarin mulki wanda ya ba su shiga kowace ƙungiya. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Juma'ar da ta gabata ne dai matatar ta Dangote ta bayyana korar ma'aikata sama da guda 1,000 waɗanda ta bayyana a matsayin masu yiwa wato matatar zagon ƙasa. Sai dai kuma shugabannin ƙungiyar sun ƙi yarda da uzurin da matatar ta bayar gabanin korar waɗannan ma'aikatan, inda ta nemi a dawo da dukkanin ma'aikatan da aka kora waɗanda abin ya shafa kafin ta janye wannan matakin da take ƙoƙarin yi. Cuna ma dai yayin da ake fargabar harkar sufuri a Najeriya ka iya sake fadawa cikin wani mawuyacin hali sakamakon matakin da matatar Dangote ta ce za ta ɗauka na daina sayar da man fetur a kan naira, wanda zai fara aiki a ranar Lahadin nan. Yanzu haka dai matatar ta sanar da janye wannan ƙudurin nata. Tuni dai al'umma 'yan Najeriya da 'yan kasuwa suka fara bayyana farin ciki tare da murna da janye wannan matakin da matatar ta yi, duba da irin hasashen da masana tattalin arziki suka yi na cewa akwai yiwuwar harkar sufuri da wato ta fada cikin wani mawuyacin hali tun kafin ko kuma sakamakon wannan matakin da matatar ta Dangote ta yi ƙoƙarin ɗauka tun da fari. Matakin da matatar ta ke ƙoƙarin ɗauka da ya zo ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke shan bakar wahala a ɓangaren sufuri sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi, lamarin da ya haifar da gagarumin gibi a ɓangaren rayuwar al'umma ta yau da kullum. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Juma'ar da ta gabata ne dai matatar ta Dangote ta sanar da abokanan hulɗar ta cewa za ta dakatar da sayar da musu wato mai a kan naira, kuma daga ranar 28 ga wannan watan ne dai shirin zai fara aiki, duba da cewa tana sayar da mai na fiye da adadin abin da aka sahale mata. Haka kuma ta bayyana cewa ba za ta ci gaba da sayar da man a kan naira ba. To daga ɓangaren tsaro kuwa, dakarun rundunar Operation Haɗin Kai da ke aiki a arewa maso gabashin Najeriya sun daƙile wani harin ta'addanci a jihar Borno a wayewar garin ranar Asabar, inda suka kashe 'yan ta'adda akalla guda 11 tare da ƙwace makamai da tarin yawa. Majiyoyi dai sun bayyana cewa dakarun sun tunkari 'yan ta'addan ne a lokacin da suka kai hari a garin Malam Fatori, inda suka yi wato ba ta kashi har suka tarwatsa musu ko kuma suka tarwatsa su. Sai dai kuma wasu majiyoyi sun bayyana cewa wannan harin dai na daban ne wanda aka kai a ko kuma akwai wani hari da aka kai a garin Dambuwa daga 'yan ta'addan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar wani ɗan sa kai guda ɗaya. Sai da kuma majiyoyin suka ƙara bayyana cewa dai dakarun Najeriya guda biyu su ma sun samu raunuka, dukkaninsu dai sakamakon wannan hari da aka kai. Samaman da dakarun na Najeriya dai suka kai kan 'yan ta'addan da misalin ƙarfe 4:30 a ranar Asabar a yankin wato Lasori ya haifar da gagarumar nasara wajen murƙushe 'yan ta'adda da ke addabar jihar ta Borno da kuma sauyin jihohin da ke arewa maso gabashin Najeriya. To har yau daga ɓangaren tsaron, an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan bindiga da kuma al'ummar karamar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina, wadda ke zama ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro. Da suke jawabi yayin da suke sabunta wannan yarjejeniyar zaman lafiyar a karamar hukumar ta Jibiya, Wasu daga cikin shugabannin 'yan bindigar sun buƙaci al'umma da su mayar da komai ba komai ba kan abubuwan da suka faru a baya, tare da bada tabbacin cewar za a samu zaman lafiya a wannan yankin mai ɗorewa. Gade ƙarin bayani daga bakin su.
Dole ne ku ga wasu abubuwa daga ɓangarorinmu waɗanda ba su dace ba, wasu a yi magana, wasu kuma ba za a ma yi ba. Duka a daure duk a ban rayuwa, duk da ya ta haƙuri da haka nan. To kun gani, to wannan an ji ƙorafin mu, sannan muna maku ƙorafi ta ɓangarorinmu waɗanda muke can baya, ina maku ƙorafin su. Muna da mashina da yawa nan, kuma alƙawari kun bani guda uku. Na biyo ku bashin guda biyu.
Kada ka ga wani ko wani ɗan uwanmu ko wani mace dai na tafiya ana takura musu ga hanya. In ka ɗauko kaya ko ba na laihi ba, ana za ana ce ma wani an kai wa an kai. Kun ga kuma ko jiya ma ko cikin jami'an naku akwai wani manfa da wanda ke an san ma mutanen mu kima babura.
Cewa nasa ɓangaren, shugaban karamar hukumar Jibiya Sirajo Audu ya bayyana cewa dai sake kulla yarjejeniyar zaman lafiyar tsakanin ɓangarorin guda biyu wani abu ne mai kyau wanda ya kuma wato ya kamata sauran jihohi su yi koyi da shi, da irin abin da karamar hukumar ta Jibiya ke ƙoƙarin yi domin ganin cewar an samu dawwammamen zaman lafiya a wannan yankunan.
Jagororin wannan abu samun ci gaban shi ku ne, kuma Allah ya sani muna alfahari da ku, ko muna alfahari da halin da muke ciki yanzu, ko muna godiya ga Allah cewa kun shige mu gaba, mun zama zakaran gwadin jafi a duniya, ba wai a Katsina ba, a duniya ana koyi da cewa a yi sasanci irin na Jibiya. Menene sasanci irin na Jibiya? Shine ba yaudara ciki, ba cin amana. Duk abin da muke hidi muna hidi muku ne tsakaninmu ga Allah, kuma in muka tahi mun san muna nan sai mun cika shi Allah yadda.
Ciwanan kuma al'umma a wasu jihohin arewacin Najeriya sun bayyana irin mummunar barnar da ruwa da iska mai ƙarfi ya haifar musu a cikin makon da ya gabata. A ranar Larabar da ta gabata ne dai da daddare aka gamu da ruwan sama mai ƙarfi tare da iska wanda ya jijjige bishiyoyi da fitilu da allunan da ke bakin titi waɗanda ake talla a wasu unguwanni na jihar Kano. Inda al'umma suka bayyana cewa dai wannan iskar kusan ita ce shine karo na farko da suka taɓa ganin ta a tarihin na jihar Kano. Gade ci gaban wannan rahoton.
Al'ummar jihar Kano dai na ci gaba da zama a cikin ɗarɗar biyo bayan ruwan sama mai ƙarfi da iska wadda ya haifar da barna a wasu sassa daban-daban na faɗin jihar. Inda al'umma suka bayyana cewa dai iskar ta haifar da gagarumin matsala ta hanyar cire bishiyoyi da cire turakun wutar lantarki, lamarin da ya bar al'umma cikin duhu.
Ta yi abubuwa da yawa fiye da yadda ba ma tunani. Don ta kada bishiyu, ta kada gini, ta kada abubuwa da yawa fiye da yadda ba kya tunani. Don ni kaina na yi gyara na kusan 70,000 da wani abu a iskar da aka yi. Ko ba gaskiya ba, saboda bishiya ce ta kafu tun kakanmu da ya kafa ta, sai kuma ruwan da aka yi shekaran jiya Allah ya kawo ibtila'i, sai ta zare ta faɗo, gini ya zube.
Ta yi ɓarna, gidaje sun zube, bishiyoyi sun tittike. Za ka samu bishiya wanda kai kimanin shekara 40 ko 50 ma, wata ma ta kai 100, amma iskar ta jijjige ta. An samu falafalai a kan hanya sun faffaɗi, sun tattare hanyoyi, wasu ma sun haddasa abubuwan da ba a so sakamakon ta karye ta faɗa kan hanya.
Saboda a dinga gudun irin hadari ya taso saboda iska haka, saboda akwai gini wanda dama ya riga ya kusa faɗuwa. Kai kuma ka zo ka raɓu a kusa da shi, iska kuma ta taso, irin wannan ana samun asarar rayuka. Yanzu haka ta faru haka a Hotoro GRA, wanda kowa zai iya ji a social media ko ya gani, wanda gini ya faɗo wani bawan Allah, Allah ya mishi rasuwa.
A nasa ɓangaren, shugaban gidauniyar da ke yaƙi da kwararowar hamada da sauyin yanayi na Najeriya da Nijar, Muttaka Isa Durumin Iya, ya bayyana matakan da ya kamata al'umma su bi domin daƙile faruwar irin wannan a nan gaba.
A haɗu a fahimta kuma a san muhimmancin wannan bishiyoyi da illolin sare bishiyoyin, da kuma har ma muka gayyaci malamai suke bayani kan falala da lada a wajen dashen bishiyoyi. Wannan shine babban abin da muka sa a gaba.
Masana dai na ci gaba da alakanta rashin dashen bishiyoyi da magudanan ruwa na haifar da ambaliyar ruwa da kuma kaɗawar iska mai ƙarfi, inda suka bayyana cewa dai ɗaukan matakan ka iya taka rawa wajen daƙile faruwar irin wannan lamarin. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Har wayo da al'umma a Najeriya sun bayyana damuwarsu kan yadda wasu ke amfani da shafukan sada zumunta wajen tilastawa mutane tura wani saƙo da zummar cewa muddin ba su tura zuwa wasu mutane ko kuma wasu rukuni na mutane ba, za su gamu da wani bala'i. Al'ummar sun bayyana hakan ne dai yayin da wannan matsalar ke ƙara ta'azzara a shafukan sada zumunta, inda a wasu lokutan sukan yi wa mutane barazana da tura sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa wani rukuni da zamar idan ba su yi ba za su iya fuskantar bala'i. Zainab Ibrahim Bagwanje ta yi nazari a kan wannan matsala kuma ga rahoton da ta haɗa mana.
Wasu matasa sukan sanya sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ce wanda ya gani idan bai rubuta sallallahu alaihi wasallama ba zai shiga talauci ko wata matsala. Haka kuma sukan ce lallai a tura a wurare akalla guda 10. Mun ji ra'ayoyin mutane akan wannan batu.
Wannan dai wasu mutane ne gama gari wanda ba karatu suka yi ba, ƙirƙirarrun mutane ne wanda suke tutturawa domin su sami followers. To a mashahari na ilimi, duk sanda mutum ya tashi ai musulmi ne shi, kuma baya buƙatar a ce sai an ƙirƙirar masa wani abu, in bai faɗa ba kamar ya fita daga musulunci.
Gaskiya dai irin wannan abun, to ni dai a iya fahimta ta, wannan abun baya mana daɗi. Domin duk abin da aka ce Muhammadu Rasulullahi, to ya fi nan annabi. Sai aka iya cewa sallallahu alaihi wasallam, amma ina ganin ni a mahangata ba ladabi ba ne, ba biyayya bace, kuma ba ɗa'a bace da za a ce wai in baka rubuta ba ko in baka followings akan wannan ba. Annabi ya wuce duk yadda ake tunani.
Wannan abu da yake faruwa a social media kusan ko da yaushe kawo za ka dinga cin karo da irin waɗannan abubuwan. Wannan abu kuskure ne, musamman ma a dangana abu ga shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a dinga cewa in kai masoyin Annabi ne kai like, in dai ko ka cika masoyin Annabi kar ka wuce ba kai abun nan ba. To Annabi ba wasa ba ne.
Mun kuma sami Malam Nazifi Gambo, babban limamin masallacin Juma'a na Maja da ke Dukawa a nan Kano, wanda ya yi mana ƙarin haske a mahanga ta addinin Musulunci akan wannan lamarin.
Yau zan da za a yi min liking 1000, in ba kai ba ko in ba ka rubutu ko ka sa sallallahu alaihi wasallam, wani abu zai same ka ko to irin waɗannan abubuwan tun shekarun baya, tun muna haka kaman yara, sannan irin wannan waya ma ta hannu bata zo ba, babu waɗannan social media ɗin sauransu, to za sai kaga an bugo takardu a wancan tsohon tsari kenan. Shin wannan yaudar ai ƙarya, duk wanda ma zai turo wannan ya ce yana so ya ga followers na Muhammadu, ƙarya yake, ba masoyin annabin ba ne. Wannan wasa ne da kuma wato rashin ganin ƙimar manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam. Kai in an masa salatin kai akan kanka kawai, ba sai an ce kai ba, ai dama manzo Allah ya faɗa, wanda marowaci wanda aka ambace ni bai mun salati ba.
Malamin ya shawarci matasa su zama masu nuna kyakkyawan hali abin misali a duk inda suka tsinci kansu. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @muhasatvr. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cuma da barkamu da dawowa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta zargi Faransa da ɗaukar shekaru tana haifar da rikice-rikice da rashin tsaro a ƙasar da makwabtanta da ke yankin Sahel tun daga 1899. Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya yi wannan furuci a ranar Asabar yayin gabatar da jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 wanda ake gudana a birnin New York na ƙasar Amurka. Lamine Zeine ya yi zargin Faransa da yin amfani da ƙungiyoyin ta'addanci domin tayar da rikici da haddasa wato rashin tsaro a ƙasarsa da kuma makwabtanta na yankin Sahel, inda ya buƙaci mahukuntan na Paris da su tuna tare da ɗaukar alhakin laifukan da suka aikata a Nijar tun daga shekara ta 1899. Ƙasar Faransa na ci gaba da fuskantar suka daga wajen ƙasashen da ta raina Lokacin da suna mulkin mallaka, wanda suka zarge ta da azabtarwa game da sace musu ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Lamarin da ya tilastawa ƙasashen wato ɓamɓarewa daga ƙasar tare da mayar da hankali wato ko kuma akalarsu zuwa wasu ƙasashen duniya a matsayin iyayen gidansu, musamman ƙasar Rasha. Ma mahukuntan ƙasar Gini sun tsayar da ranar 28 ga watan Satumba shekarar 2025 a matsayin ranar zaɓen shugaban ƙasar a karon farko. Wannan matakin ya biyo bayan kai ruwa rana da aka yi wajen yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar wato gyaran fuska, wanda zai baiwa shugaban mulkin sojin ƙasar damar tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da ke tafe domin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin da shugaba mai ci na yanzu ya yi a shekara ta 2021. Da babbar murya dai mahukuntan ƙasar suka bayyana cewa dai sun tsayar da ranar 28 ga watan Satumba a matsayin ranar da ƙasar za ta gudanar da zaɓe a cikin shekaru 4 da ta shafe wanda take kan mulkin soji. Shugaban ƙasar mai ci na yanzu Mamadi Doumbouya na daga cikin wato 'yan takarar da za su fafata a zaɓen mai zuwa. Sai dai kuma tuni masu sharhi kan al'amuran da suka jibanci siyasar ƙasar suka fara hasashen yadda zaɓen ka iya kasancewa. Duba da cewa dai dukkanin ƙasashen da suka yi juyin mulki kuma daga baya suka yi ƙoƙarin mayar da ƙasar kan wato turbar dimokuraɗiyya su ne ke samun nasara a zaɓen da ake fafatawa. Canan kuma masu shirya zanga-zanga a ƙasar Madagascar sun buƙaci al'umma da su ci gaba da gudanar da zanga-zangar lumana ba tare da zubar da jini ba. Duk da dakatar da ministan ko kuma dakatar da ministan makamashi na ƙasar da aka yi. Ƙasar da ke tsibirin nahiyar Afirka ta fada cikin fushin masu gudanar da zanga-zanga ne tsawon kwanaki, a wani mataki na nuna fushinsu kan matsalar ruwa, wato ruwan sha da kuma makamashi da al'ummar ƙasar ke fuskanta. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Juma'ar da ta gabata ne dai shugaban ƙasar Andry wato Rajoelina ya tsige ministan makamashi na ƙasar bayan ƙorafe-ƙorafe da al'umma suka yi kan cewa dai ministan ya gaza wajen samar da ruwan sha da kuma makamashi. Lamarin da ya fusata mutane ɗaukar matakin gudanar da zanga-zanga wanda ta haifar da arangama tsakanin jami'an tsaro da kuma masu gudanar da wannan zanga-zanga. Rahotanni sun bayyana cewa dai akalla kusan mutane biyar ne dai suka rasa rayukansu tare da jikkata wasu da dama sakamakon hatsaniyar da ta kaure tsakanin masu wannan bore da kuma jami'an tsaron, inda suka harba musu wato hayaki mai sa hawaye da kuma harsashe na roba. Shugaban ƙasar da ya ja hankalin masu gudanar da wannan zanga-zangar da su kwantar da hankalinsu, kuma ya ba su tabbacin cewa gwamnati na yin duk mai yiwuwa wajen ganin cewar an samar da maslaha tsakanin wannan matsalar da take faruwa. Ministan harkokin wajen ƙasar Ghana ya sanar da cewa Amurka ta janye takunkumin biza da ta kakaba wa ƙasar, yayin da ƙasar ta yammacin nahiyar Afirka ke zama cibiyar karɓar 'yan gudun hijira da aka kora a ƙarƙashin matakan hana shige da fice da shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ke ɗauka. A farkon watan nan ne dai shugaban Ghana John Mahama ya bayyana cewa dai ƙasar tana karɓar 'yan yammacin nahiyar Afirka da aka kora daga ƙasar ta Amurka, yayin da shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya tsarin koran mutanen zuwa ƙasashen da ba su da alaƙa da su a matsayin wani muhimmin ɓangare na manufofin hana shige da fice a ƙasar ta Amurka. Duk da haka dai Accra ta jaddada cewa dai bata samu wani abu a madadin karɓar waɗannan 'yan gudun hijira ba. Duk da cewa dai Mahama ya amince da cewa an yi yarjejeniyar ne yayin da dangantaka ke ƙara tsanani tsakanin Washington a daidai lokacin da take kakaba haraji da takunkuman biza a watannin baya-bayan da suka gabata. Sannan kuma akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu tare da jikkata wasu da dama sakamakon harin jirgin sama, wato harin jirgi marasa matuƙa da dakarun ƙasar Rasha suka kaddamar a birnin Kyiv na ƙasar Ukraine a ranar Lahadi. Mahukuntan ƙasar dai sun bayyana wannan harin a matsayin hari mafi muni da ƙasar ta taɓa fuskanta cikin hare-haren da Rasha ta fara kai mata tun lokacin da aka fara gudanar da wannan yaƙi. Husna Ahmad ta nazarci yadda wannan al'amari ya faru a ƙasar ta Ukraine, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Rahotannin kafafen yaɗa labarai da masu sa ido da kuma masu zaman kansu sun bayyana sabbin hare-haren da Rasha ta kai wa Ukraine a matsayin ɗaya daga cikin mafi tsauri tun lokacin da aka fara yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. A safiyar yau Lahadin nan ne aka sanya sanarwar kai harin ta sama a yankin Kyiv inda hukumar sojin ƙasar ta ce Rasha na kai hari da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami wanda ya haifar da mummunar ɓarna. Shugaban hukumar sojin ta Kyiv, Tymur Tkachenko, ya ce binciken da suka yi tun farko ya gano mutuwar mutane uku wanda aka yi gaggawar sabunta su bayan an gano gawar wata yarinya. Yana mai cewa hare-haren sun shafi wurare sama da 12 wanda yanzu haka suka yi mummunar lalacewa sakamakon harin. Kusan sa'o'i 12 dakarun ƙasar Rasha suka shafe suna ruwan wuta a babban birnin ƙasar Ukraine ɗin, wato birnin Kyiv, inda jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami sama da 40 gami da Hansel suka kasance a sararin samaniyar ƙasar. Wasu mazauna Kyiv sun tsere zuwa tashoshin metro da ke ƙarƙashin ƙasa domin tsira yayin da ake ci gaba da kai harin tun safe. Har ila yau, yankuna da dama a faɗin ƙasar na cikin shirin kai hare-hare ta sama yayin da makwabciyarta Poland ta rufe sararin samaniyarta da ke kusa da ta biyu daga cikin garuruwanta na kudu maso gabashin ƙasar. Sojojin sama da na ƙawayenta sun yi kace-kace da jiragen saman domin mayar da martani. Ƙarshen rahoton kenan, Husna Ahmad, Muhasa Rediyo daga Kano, Najeriya.
Cana ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake ƙaƙabawa Iran takunkumai bayan kasa cimma matsaya a tattaunawar ƙarshe kan shirinta na nukiliya, inda Faransa da Birtaniya da Jamus suka gargaɗi Tehran kan ɗaukar matakan da ba su ƙara ko kuma waɗanda za su ƙara dagula wannan al'amarin. Ministocin harkokin wajen ƙasashen guda uku na Turai waɗanda aka fi sani da E3 a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a ranar Lahadin nan sun bayyana cewa dai sake kakaba takunkuman Majalisar Ɗinkin Duniya ba yana nufin ƙarshen diflomasiya ba ne. Sake kakabawa Iran takunkuman ya samo asali ne dai daga matakin da ƙasashen guda uku suka ɗauka a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da Jamus ta hanyar ko kuma ta hanyar sauran guda biyun suka bayyana cewa dai sun ɗauki wannan matakin da zimmar kawo ƙarshen wannan ƙoƙari da ƙasar ta Iran ke ƙoƙarin yi, wanda kuma suka zargin cewa dai ƙasar ta karya yarjejeniya ta shekarar 2015 wadda aka tsara domin hana samar da makamin nukiliya daga kowace ƙasashe. To daga fagen wasanni kuwa bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin wainar da ake tuyawa a wannan ɓangare.
Biyo bayan nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zule Moju. Yanzu haka dai ƙungiyar ta tsallaka mataki na gaba a gasar zakarin nahiyar Afirka na ƙungiyoyi. Daga nahiyar Turai kuwa, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa ko kaɗan baya tsoro ƙungiyar ta sallame shi. Amorim ya bayyana haka ne bayan rashin nasarar da ƙungiyarsa ta yi a hannun Brentford a ranar Asabar. A wani labarin kuma, har yanzu ɗan wasan Liverpool Florian Wirtz bai zira ƙwallo ko guda ba ko kuma ya taimaka a zira a raga tun bayan da ƙungiyar ta Liverpool ta sa kuɗi fan miliyan 127 ta saye shi. A shirye-shiryen jingine takalmansa, ɗan wasa Sergio Busquets shine ɗan wasa na biyar wajen lashe manyan gasanni, inda ya lashe gasanni guda 37. A wani labarin kuma, Xabi Alonso ya nemi afuwar magoya bayan ƙungiyar Real Madrid bayan rashin nasarar da suka yi a hannun Atletico Madrid da ci 5-2 a ranar Asabar. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Tumadalla da rahotannin wasanni ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ci tun da fari. Kun ji dai cewar an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan bindiga da kuma al'ummar karamar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina. Labarta muku cewar matatar mai ta Dangote ta janye kudirin da take shirin yi na daina sayarwa da abokan hulɗarta mai a kan naira. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewar mahukunta a ƙasar Gini sun sanar da ranar zaɓen shugaban ƙasar. Haka kuma mun labarta muku cewar hukumomin ƙasar Ukraine sun bayyana harin da Rasha ta kai musu a matsayin hari mafi muni tun bayan fara yaƙin tsakanin ƙasashen guda biyu. Iyakacin abin da ya sawaka kenan, sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.